Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 64. Cikin motoci na fiyallu su Naila suka nufi Kano. Sosai kowa ya yaba da tsarin wajen da Nafisa za ta zauna. An kuma tarbe su cikin karramawa da mutuntawa daga dangin ango da suka isa Kano don tarban amarya. Washe gari da misalin 12 su Naila suka yi haraman juyowa Zaria, suka rungume juna ita da Nafis suna kukan rabuwa da juna. Da kiran Tilau da take rarrashin su ta janye Naila ta fitar daga ɗakin. Haka suka yi sallama da amarya Nafis da ke kuka bilhaƙi. Aka sake mata nasiha masu shiga jiki suka baro ta kamar yadda ake barin kowace amarya. A ran 3 PM su Naila tuni sun shiga Zaria, su ma 'yan Kaduna wasu 12 PM Zaria ta yi musu. Baƙi da yawa, wasu duk sun kama gaban su, sai 'yan uwa na jiki sosai ne suke nan, wasu kuma ana la'asar suka yi tara mun koma gidajensu. Taron biki ya watse. Misalin 9 da mintuna 10 na dare, Anwar Mai Nasara ya kira wayan Naila akan ta fito yana waje. Ta tattara kayan ta yi sallama da su Umma suka fita tare da Nawara da za ta bi ta ta kwana, su ma gobe Umma ta ce za su wuce. Ganin tare da Nawara ya sa ya yi Nasara sake face tamkar babu abin da ke tsakaninsa da Naila. Sosai Naila ta ji daɗin hakan kuwa, suna tafa ana hira jefi jefi tsakanin Anwar da Nawara har suka iso gida. Ya buɗe bayan mota ya fiddo ledojin da ya siyo ice cream da roasted fish yana miƙa Nawara ta shiga da shi. Shi ya nufi ƙofar shiga side ɗinsa ta baya shige. Wanka Naila ta fara ta shafa'i da wuturi ta sanya kayan bacci bayan ta miƙe mulke jikinta da turarukan da ke narka zuciyan AA Mai Nasara. Hijab ta saka akan shigar don shiga ne na neman magana ta yi. Zan je in kai wa ya AA na shigar, ki jira ni ki ci cikin ki, ki min nawa kicin. Ki kai min nawa kicin. Da haka ta bar wajen ta koma kicin ta dafa Anwar ɗin shayin sa da komai bisa ƙaramin tire ta ɗauka ta tafi. Ya watsa mata rara yana yin gaba zuwa bakin bed inda ya ajiye system base ɗinsa. Naila ta bi shi da kallo, zuciyarta na sake karyewa. Naila ta zame hijab ɗinta da ke jikinta ta nufi inda yake zaune. Bakin bed ya ɗaura system ɗin bisa stool da alamun zai yi wani aiki ne. Ta gabansa ta ratsa ta inda ta ajiye tray ɗin bisa table ta zuba masa shayin. Ta ɗago ido ta saci dubansa, suka yi four eyes, shi ma ya ɗago nasa idanun yana binta da kallo. Yayi saurin ɗauke kai yana basarwa ne da ta saɓe baki tana nufin inda yake zaune riƙe da cup ɗin, ta ɗosa na duwawun ta bisa bed ɗin tana faɗin, "Bismillah ya i'i, ga shayin, a miƙo fish ɗin ne shi ma kada ya huce." Bar fish ɗin nan kawai, ba cin sa zan yi ba, dama on ban kai na siyowa. Yayi maganan idanuwansa akan system ɗinsa. Naila ba ta yi magana ba sai ta ajiye cup ɗin bisa gadon stool ɗin da system ɗin ta hau bisa bed ɗin gaba ɗaya. A basu kawai AA Mai Nasara ji lallausan hannunta. Kafin ya fito da kanta take ba shi shayin har ya shanye kafin ta sauka daga cinyoyinsa ta bi shi dama sauka daga bed ɗin. Ya nufi toilet kafin ya fito Naila ta shige cikin dabin abinta zuciyarta fal nishaɗi ganin ta gyaro ta da habibinta. Ko da ya fito light off ya musu yana zare lafiyan jikinsa ya nufi bed ɗin. Hannu ya miƙa ya janyo ta zuwa jikinsa, daga nan komai sake ɗaukan wani sabon salon da ya kora ɗan sabo waje. Ina masu fatan asuba ta gari. Washe gari misalin 12:30 suka bar gida saboda wayan da Umma ke yi ta yi akan Nawara ta dawo za su wuce. To ita ma Laila a ranar za su wuce. Samiya iya ce ba za su kuma kwana a Zaria ba, don haka suna ajiye Nawara. Suka yi sallama da kowa suka fito suka tafi gidan Hajiya Dada. Ita ma suka yi mata bangajiyar biki suka nufi gida don sake kintsawa, su kuma suka kama hanya. Misalin ƙarfe 1:30 suka ɗauki hanyar Abuja. Laila na jin tsananin kewan da za ta yi na missing ɗin su Amal Mai Nasara idan ta zo. Rayuwa kenan, shikenan duk sun mallaki ɗakin kansu. Tabbas ko hakan bawa ke dubawa ya ishe sa tsoron Allah, ya san cewa komai na da iyaka kuma yau da gobe ya wuce tunanin bawa. One month 2 weeks later, Damaturu, gidan Alhaji Muhammad Damaturu cike yake dankan da jama'a ko ta ina. Yan Naija ne, yan Zaria ne, irin su Momi da Siya mai aiki da Hajiya Dada kanta ba a barta a baya ba wajen halartar bikin Nawara. Samuel Mai Nasara da Nafis ma tun Thursday suka isa. Yau ga an ɗaura auren Sultan Madiba da amaryarsa Nawara. Shagulgula ake yi na a zo a gani. Laila ce daga can gefe guda suna sallama da Oga Anwar Mai Nasara da zai juya Abuja a yau bayan halartar ɗaurin aure. Idanuwansa akan katon cikin Laila da ya fito sosai gaske, a yanzu kai kaci ya shiga watanni 9, ba 7 month bane kacal. Cikin nuna tsantsan kulawa ya riƙo hannunta yana faɗin, "Baby, ki kula min da kanki da umban amana. Banda yin duk wani abu da na bar na fara missing ɗinki, amma ba komai tunda gobe zaki biyo amare ki dawo." Ya ƙare maganar da haɗe face ɗinsu waje guda. Abin da ya fi so ta yi masa suka saki juna tana taka masa har wajen mota inda su Daddy ke jiranta.
Suka saki juna tana masa har wajen mota inda su Daddy ke jiransa don tare za su wuce. Shi ma Daddy zai tsaya Abuja, idan ya gama abin da yake zai wuce Zaria. Suka so Naila sai gobe ne za su wuce tare da amarya Nawara da za su zauna nan Abuja ita ma. Duk dangin Umma sun haɗu da ne da labarin bayyanar ta ya isa kunnuwansu, amma sai sanadin bikin suka samu ganawa da juna. Washe gari jirgin ƙarfe 9 na safe suka bi zuwa Abuja tare da amarya Nawara. Bayan sun kai ta gidanta da ke Garki Area 11, su Anti Rauda suka sauka a gidan Naila. Dama tun da suka dawo ba su san kalan gidanta ba. Washe gari suka bar Abuja suka wuce Katsina. Ana dai fama da abin haya, sai dai neman tsarewan Ubangiji. Ita kuma Momi za ta sake kwana nan gidan Naila, sai washe gari za su wuce tare da Daddy. Bayan sun sauke Amal a Kaduna, Nafis ce kawai za ta tsaya, sai Jamal ya shigo Abuja. Nan da 3 days za su wuce Kano tare. Shi yasa ko da su Amal suka wuce sai ya zama da Naila ba ta ji kewa sosai ba, saboda ga Nafis nan za su ƙara kwanaki tare da juna. Ranar da Nafis suka wuce ne Naila ta ji babu daɗi, sai da Anwar da sharar shi kafin ta ware. Nawara na da sati 2 suka kawo ziyara gidan Naila tare da Sultan. Tun AA Mai Nasara na ɗaure fes sai gashi ya ware, suna ta hira da Sultan. Nawara an yi wani haske da fresh na amarci. Yini suka yi sai yamma sannan suka wuce. Kwanaki na ta shuɗewa kamar yadda lokuta ke tafiya, da abubuwa masu yawa, masu daɗi da marasa daɗi. Cikin Naila sai girma yake, tana samun tsananin kulawa daga wajen AA Mai Nasara. Mummy ce ta kafa ta tsari akan lalle da zaran cikin Naila ya shiga watanni 8 ya tattaro ya dawo da ita Zaria ta haihu a gida. Duk yadda Anwar ya magiya akan Mummy ta bari a haihu sai su dawo, ta ki, ta ce ba san zancen ba. Yau da gobe sai gashi ana shiga wata na 8 ɗin. Naila da tuni ta gama haɗa komai nata. Ita duk ta kosa su isa Zariyan ma. Ta sani za ta yi kewan kulawa mijinta, amma halin da take ciki a yanzu ta kanta kawai take, duk da ta kosa ta rabu da cikin jikinta. Ba ƙaramin murna ta yi ba don dawowanta gida wajen Momi ba, don kulawa take samu na musamman. Duk abin da ta ce tana so shi ake mata. Anwar kuma duk bayan 2 weeks yake zuwa weekend, nan gidan Momi yake kafewa ya kwana a side ɗinsa. Tuni Baba ɗan Buzu ya aure ya samo mata a can garin su. Bazawara dattijiya ce mai shekaru kusan 50 ya aura. Suna zaune a sashen Huda da Anwar ya zuba musu komai na jin daɗin rayuwa. Ya kuma ba Baba jari, ya kama shago a Fizi ya zuba kayan provision da kayan shafa na mata yana siyarwa sosai, kuma Allah ya sa masa albarka. Sabon mai gadin da Anwar Mai Nasara ya kawo shi ya maye gurbin sashin Baba Dan Buzu da ke Best Cottage tare da matarsa, yaransa biyu. Hakan ya taimaka wajen yaran gidan yana samun cikakkiyar kulawa. Duk sanda su Naila za su zo, akwai key a hannun matar Baba Dan Buzu mai suna Zuwaira. Ita ke buɗe side ɗin ta goge-gogen faluka zuwa su kicin da ko ina. Side ɗin ya AA da ɗakunan baccin Naila ne kawai suke bari a kulle, babu mai shiga, don sun ce waɗannan wuraren sirrin su ne da ba kowa zaka amincewa shiga komai yadda da amanan da ke tsakaninka da shi ba kuwa. Gidan Kwamishina Muktar Aliyu kuwa tuni an yi bikin Ansar da amaryarsa Siyama. Ya ɗauke ta ya tafi da ita wajen da aka yi transfer ɗinsa daga Kaduna zuwa Bauchi State. Hudalla lamarinta sai dai addu'a kawai, da babu wani cigaba da ake samu da ya wuce godiyan Ubangiji. Kullum tsaye ake da bata ayoyin Allah tana sha, shine yasa ake samu sauƙi ta daina wannan gunjin da take kamar zakanya. Amma fa komai sai an yi mata, ba a barin ta kara zube tana cikin ankwa kafa da hannu, saboda idan aka bar ta aka sake ta dinga banna kenan. Tana zurawa da gudu ta ce za ta fita ko ta yaga kayan jikinta tana bayyana tsiraicinta. Duk wanda ya ga Huda sai ya zubar mata da hawaye. Mummy kanta da Daddy da suka je duba ta, da kuka Momi ta iso gida saboda halin da ta ga Huda a ciki ya girgiza zuciyarta. Ta ji imanin ta ya karu tare da sake gode ma Allah da bai yo ta cikin bayinsa masu haɗaman neman duniya da bin hanyar bokaye da sunan samun biyan bukatunsu ba. Ta jinjina lamarin da Baba Dan Buzu ke warware mata cewa da yanzu Naila ce a cikin halin da Hudan ke ciki, amma shi Allah da baya zaluntar bawansa, sai dai wanda ya zalunci kansa, sai ya maida mata mugun abin ta kanta. Don haka ya zama izina ga masu halayya irin nata. Hajiya Kairi mace ce ta gari da san darajar dan wani, saboda yadda take tsayawa akan kula da Huda. Ko Hajiya Zani da inda za ta dawo duniya, iyakan abin da za ta yi wa Hudalla kenan. Shi yasa kullum suke zaman dirshan take a zuciyar kwamishina da ahalinsa baki ɗaya. Ta kama zukatan danginsa saboda yadda take kyautata musu, tana kuma sanya ɗan uwansu na hidima musu, saɓanin lokacin da Hajiya Zaniza ke raye take kankane komai, basu ma ga fuska ba bare su tunkare ta da wani bukatan su har ta taimaka ko ta sa a taimaka musu. Rayuwa kenan. Shi yasa ake so a kowane yanayi baya tsinci kansa ya ji tsoron Allah, ya san cewa duniya ba matabbata bace, kuma ita mutuwa ba ta kwankwasa ƙofa, da zarar lokacin ka yayi kake barin duniya, komai jin daɗin ka da ita. Shi yasa ake so bawa ya zama mai aikata alkhairi ba sharri ba, domin baka san a wani hali mutuwa za ta riske ka ba. Kai ce da mummunan ƙarshe irin na Hajiya Zaniza da taɓewan ƙuruciya irin na Hudalla. Don duk saboda neman duniya da son zuciya, duk ƙawayenta da samarin da take tinƙaho da su zamanin da take amsa sunanta na 'yar gata, shalilan mami, a yanzu koya ba sa kira don su ji lafiyanta, bare kuma Bashu da tuni ya shafe babinta, ya ma manta ya taɓa wata mu'amala da ita. Hanyar more Har ya mori jikinta da lokacinta. Shi kuwa AA Mai Nasara ya ƙi halarta gidan kwamishina ne saboda takaicin da yake shiga idan ya tuna cewa halin da zai ganta ciki. Lab ɗinsa aka so ta shiga cikin wannan yanayi. Shi yasa ya ƙi zuwa, sai dai yana mata addu'an samun sauƙi tare da yafe mata dukkan abin da ta aikata masa a baya, kamar yadda ita ma ne ta ce ta yafe mata duniya da lahira. 5 months later, cikin watanni 5 ɗin nan lamura da dama sun faru, ciki har da haihuwar Naila. Ta samu ɗa namiji wanda ya ɗauko Anwar Mai Nasara san hatta da farin fatansa babu abin da bai ɗauko ba. An sanya masa sunan Daddy Alhaji Ahmed. Mai Nasara suna kiransa da Amir. Faɗin irin shagali da waɗannan family suka yi ɓata baki ne. Amir yayi goshi, ya samu abin duniya ba kaɗan ba. Gefe guda an yi bikin Siya Usman da na Hussein rana guda, kowanne kuma ya ɗauki amaryarsa sun wuce inda suke aiki. Ya Usman da amaryarsa Fadila, sai ya Hussein da amaryarsa Rahama. An yi bikin da 2 weeks suka kwashe matansu zuwa inda suke aiki. Usman suka wuce Gombe, yayin da Hussein suka wuce Lagos. Yanzu babu kowa a gaban Momi daga ita sai amintattunsa masu aikinta, Iya da Rabi, sai ayi yan uwa da kan zo hutu su tafi, sai Baba Hindi da ta ɗauko ta daga gidan marayu ta dawo da ita wajenta da ke amfani da ɗakin su Naila. Suna zaune lafiya kuma cikin mutunta juna da girmama juna. Duk ƙarshen wata suke ziyartar gidan marayu na Nasarawa su dawo. Naila tun bayan da suka samu watanni 2 da haihuwa, Boss ɗin ya tattara ita da rabin rayuwarsa Amir suka wuce Abuja tare da mai rainon Amir ɗin da Momi ta sa a samu babbar mace sosai da zafi da za ta fi tsayawa ta kula da shi. Daga Katsina aka kawo ta mai suna Liba Abuja. Yaro ɗan watanni 3 da satuka ne kwance yana wutsul-wutsul bisa gadonsa, yayi bulbul, ya ƙiba sosan gaske. Kamanninsa da na Anwar Mai Nasara kullum sake fitowa yake. Naila shigowar ta ɗakin kenan ta nufi inda yake tana faɗin, "Hi daddyn mu, har ka tashi daga baccin? Duka ko mintuna 15 Luba bata yi ba da cewa ka koma bacci ba. Oya, taho mu je wajen Abi." Ta yi magana a fili tana ciro su daga bed ɗin ta ɗaga shi sama tana manna masa kisses. Zuciyarta kullum sake narkewa da soyayyen yaron take, tana fita ta fata rayu da shi har ƙarshen numfashi. Yayi Mai Nasara da ke tsaye gaban madubi yana goge suman kansa da ya taɓa ruwa, ya ɗago idonsa ya sauke akan halittun biyun masu matuƙar muhimmanci cikin duniyarsa da rayuwarsa. Wannan jinsu yake tamkar idan babu su cikin duniyarsa shi ma ba zai rayu ba ne. A tare suka sakar wa juna wani ƙayataccen murmushi. Yayi saurin ajiye tawul ɗin ya nufo yana kai hannu ya amshi Amir sake da ke sake kafaɗanta, yana kai baki ya kisan yaron da ke baccin sa ya motsa kaɗan. Laila ce sun kai bakin ta kunnuwan Anwar tana magana ƙasa ƙasa take faɗin, "Abi, kar ka tashe ta please, ka san halin rigimansa, kuka zai ce yana damuna da tsotso, ni kuma bana so." A shagwaɓe sosai ta yi maganar, hakan ya sa Anwar jin tsigan jikinta sun zuba. Ya janye daga gare ta yana faɗin, yana nufan bed ɗinsa ya lallaɓa ya shimfiɗe sa a hankali gudun kada ya tada shi kamar yadda Naila ta ce, don shi ma ba zai so abin da ta faɗi ya faru ba, don so yake mori daren sa ne ba kaɗan ba. Naila da ta iso wajen bed ɗin ne ta masa wani duba ƙasa ƙasa tana sakin masa smile. Ya riƙo hannunta yana rungume ta jikinsa, ya kai bakinsa bisa kunnuwanta yana faɗin, "Love, kin ga yadda rigar nan ya amshi jikinki? Kullum sake zama wata 'yan mata kike, me sirrin ne?" Naila ta murmusa ita ma tana kai bakinta kunnuwansa ta yi masa raɗa, sai kawai ta ga na ga Anwar ya saki dariya yana sake sanya ta a jikinsa ya rungume ta sosai kafin ya lalubi bakinta ya fara sana'ar nasa. Da ƙyar Naila ta ƙwaci kanta daga gare sa ta koma bisa sofa. Za ta amsa kiran Amal Mai Nasara da ya shigo wayanta. Sun jima suna waya da tana tsokanar Amal da ke ɗauke da ciki ɗan watanni 2, ita ma Nafisa cikin gare ta. Nawara ce kawai take ta shan amarcin ta, har yanzu Allah bai kawo ba. Yana ce ke sanar da Amal ɗin Saturday suna da fakedi ɗin za a yi bikin buɗe asibitin da Anwar Mai Nasara da aka kammala zuba komai ya zama ready, asibitin da ya sanya wa suna Naila Special Hospital. Za su kuma ziyarci gidan marayu da tun da Naila ta yi aure sau ɗaya ta je, sai sako da take turawa da shi na kuɗi masu yawa lokaci bayan lokaci. Tana hanyar ta ji an yi sallan an yi sama da ita zuwa bed. AA Mai Nasara ya dire ta a hankali gudun ta da Amir. Naila ta fara zuba shagwaɓa tana faɗin, "Habibi, yau ba za ka sha shayin ba ne?" Ya hayo bed ɗin yana janyo ta zuwa jikinsa yake faɗin, "Baby, ai ke ce asalin shayin da za ta kori duk wata kishirwa ta. Da haka ni dai a fara bani nan da kafin daddy na ya motsa ya hana ni abin abi ɗinsa sakewa." Da haka aka yi manne bakin su waje guda, hannuwansa na yawo a jikin Naila, sai nisa cikin wata duniya da alƙalami na ba zai iya rubuta ba. Sai dai in ce Allah ya fito da su lafiya, ya kawo twins ɗin su zama ƙannan Amir. Allah kuma ya sauke su Amal da 'yan baya lafiya. Lamarin Siya Hussein kuma Allah ya kawo rabo mai amfani wanda Allah kawo afuwa su mai kuma da Sajiya Dada. Dai mu yi fatan Allah ya ja kwana tare da Umman Nawara. Duka anan na kawo ƙarshen labari na. Masu sauraro, duka duka anan muka kawo wannan ƙarshen littafin.